خلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
إن الحمد لله نشكره ونستغفره ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kewayo da mu wannan rana ta Alhamis don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba yi dukkanin watan Ramadan, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, ya ba mu kuma iko, ya mana izini. Wannan rana ta Alhamis ta dace da 23 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 12 ga watan uku, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. Kuma ga mu a masallacin Kokadi mai albarka, garin Misau, jihar Bauchi, don ci gaba da tafsirin wannan Alkur'ani. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci kuma ya sa mu iya aiki da abin da muka karantar da abin da muke ji. Kuma Allah ya yarda ya yi mana izini don ci gaba da wannan karatu. Gani ga Alaramma, don haka Alaramma zai ci gaba da karanta Alkur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kayan aure ayoyin baya na jiya, da kuma ya yi magana akan sakin mata ko mace shi ma a cikin karatun na jiya. To Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai yi magana akan wani wanda ba zai iya tsare haƙƙinsa ba. Sau da yawa in an rabu, an yi aure tsakanin mace da namiji sai aka rabu, to sau da yawa ana samun ƴaƴa ko ɗa a tsakani. To saboda haka yanzu Allah zai yi bayani akan ɗan don a kula da shi, don in an rabu ba za a bar shi haka shi ke don ya shiga cikin wani halin gaga na kayi ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗi haƙoƙinsa da kuma abin da ya kamata a yi masa na riritawa da kuma wake da haƙƙin kula da shi. To shine Allah ya ce wal walidatu, wato mata wanda suka haifi 'ya'ya. To amma malamai sun ƙara da cewa wanda aka sake su har yanzu, ko da dai bai zo a cikin nassin ba, amma dai malamai da yawa sun faɗi haka, kuma malaman littafan addinin musulunci na fiqhu duk sun faɗi haka, cewar wal walidatu, mata waɗanda aka sake su suna da 'ya'ya, yurdi'na auladahunna, su dinga shayar da 'ya'yan nasu suna ba su tsotsa, haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku. Kun ga sai aka ce haulaini, aka yi ta'akidi, aka ce kamilaini, ma'ana shekara 2 cikakku. Wannan ɗa haka ake so a bashi nono, in dai son samu ne kai shekara 2 yana tsotsar nono, yaron ya fi ƙarfi, ya fi samun basira, ya kuma fi samun lafiya, musamman a ce mahaifiyarsa ta ba shi tsotsar nono na farko, irin wanda muke ce masa daƙashi da Hausa. To ya tsotsi wannan, kuma sannan nono fari ya biyo baya, ya kai shekara 2 yana tsotsar nono, to ya fi ƙarfi, ya fi basira, kamar yadda malamai suka faɗa. Liman arada an yutima rada, amma ga wanda ya nufin cika ba da tsotsa ne. Ko ga kenan an ce wanda ya niyyar cika tsotsa. Saboda haka wasu yaran zaka gansu tun da wuri ana yaye su. Ya uwa da uwa da uba in suka yi shawara suka ga yaron yana da ƙarfi, to sai a yaye shi da wuri. Wasu in mahaifiyar ta samu ciki a wani tsakani sai a yaye shi da wuri, saboda kada ya zama to in tana da juna biyu yaro na tsotsa ana samun matsaloli ba kaɗan ba. To wannan akwai dalilai da suka saka, amma dai in za ku iya, iyaye mata, ku ba wa 'ya'yanku tsotsa shekara 2 cikakku. Kuma bayan shekara 2 sai a yaye shi, ba su ya wuce shekara 2. Illa dai na ga malaman fiqh sun ce to in ya wuce shekara 2 ma, inda bai wuce wata 1 wata 2 saboda wata larura, babu laifi, amma dai kada ya wuce shekara 2, ko ya gaza shekara 2 ko kuma ya zama shekara 2 daidai. Amma abin da yake bayan shekara 2 ba a kulawa da shi. Kuma duk ɗan da bai kai shekara 2 ba, duk ɗan da bai kai shekara 2 ba sai ya tsotsi nonon wata mace, to ta zama muharramarsa wannan matar, ba zai iya auren yarta ba. Kamar irin abin da mata suke, inda tsotsar ta kai tsotsa, sunan tsotsa ce wacce za ta gina masa jiki. Kamar irin yadda mata suke yanzu, in kika je gidan ƙawarki da ɗanki ɗan jariri, sai ki ba ƙawarki ɗin, sai ɗan ya ta tsotsa nono ya sha ya ƙoshi. Gobe ma wataƙila in an dawo shi kenan wai abokantaka ne. To in dai ya tsotsi nonon ta, to ba zai aure yarta ba, ba zai, duk ya haramta, ƴaƴanta jikoki duk sun haramta. Saboda haka ta zama to masa uwa. Amma in ya wuce shekara 2 ɗan ya tsotsi nonon wata, to ba za ta zama to muharramarsa ba. Domin nonon mace Ba najasa ba ne ba. Nonon mace ba najasa ba ne ba. Ko babban mutum ne ya tsotsi nonon mace, ba najasa ya tsotsa ba. Kamar yadda duk malaman addinin musulunci sun faɗa ka suka ce wala banul mar'a, suka ce ɗahirun, nonon mace mai tsarki ne. Saboda haka don an wani ko tsotsa aka yi ko ya sha saboda wani magani ko don wani abu, wannan duka baya iya sa ce ya tsotsa da jasa ko wani abu wanda yake an haramta. Abinda dai ba za a yi ba, a je a kama nonon matar ba taka ba, ba ka je ka tsotsa, shi ne ba a so. Yau to amma don wani yaro wanda ya wuce shekara 2 don ya zo ya tsotsi nonon wata mata, to wannan ba za ta haramta ba, za ta zamanto muharramiyarsa ba. Kamar dai kawai ya sha nonon ta ne a banza, kamar ya tsotsi ruwa ne. Saboda haka a gane shi nono duk inda yake na mace ba najasa ba ne, ba haram ba ne don dai wani ya zo ya sha shi ko ya tsotsa. Illa dai kamar yadda na faɗa, yanzu mata suna yin irin wannan da yawa, wai saboda da jin abokantaka ko wata ma yar uwa ce haka, shikenan ɗanta sai ta je ta ba wata ta yi ta tsotsa. To matukan inda ya tsotsa, tsotsar da take ta kai ta tsiran masa nama a cikin jikinsa, kamar yadda malamai suka faɗa a gurare da dama, to babu aure a tsakaninsu, ‘ya'yanta ba zai aura ba. Amma babu laifi, sun ce zai iya auren ‘yar kishiyarta, amma dai ita ba zai ba aure tsakaninsu. ‘Ya'yanta, jikokinta, kanuwanta da makamantansu duk ba zai aura ba, saboda ta zama kamar uwa. Kamar irin abin da ake yanzu, a ce wata mace ce ta aiwo, sai Allah ya mata rasuwa, sai wata mace ta karɓi ɗan saboda tausayi da jin ƙai, ta je tana bashi tsotsa. To wannan matar take bashi tsotsa, to in tana da 'ya'ya ba zai aura ba, ƙannuwanta ma da yayunta duk ba zai aura ba, saboda mai ta zama muharram masa in dai a cikin shekara 2 ne. To amma in ya wuce shekara 2, to wannan ko babu komai. To wannan shine abin da malamai suka faɗa a ƙarƙashin wannan aya. Kuma Allah da ya ce haulaini kamilaini din, haulaini kamilaini, wata sura, wata aya Allah cewa ya faɗa ya ce menene?
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Salu fi amai. Wata aya ta ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا.
To nan Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, ya ce ɗaukan cikin da kuma yaye shi wata 30. To nan kuma ga Allah, wata ayan da malai ya karanta yanzu ta ƙarshe, nan ma Allah sai ya ce shekaru 2 daidai. A wannan ma ya ce shekaru 2 daidai, shine shekarun yaye. To nan kuma sai ya ce wa hamluhu wa fisaluhu, sai ya ce salasuna shahara, da ɗaukan cikin da yayansa duk ya zamanto wata 30. To yaya wannan abin zai kasance? An tambayi Sayyidina Ali da sauran malamai, suka ce abin da ake nufi a wannan shine ɗan da aka haife shi a wata 6, ɗan wata 6. In an haifi ɗan wata 6, to za a ci gaba da bashi tsotsa wata 24. In ka haɗa wata 24 da wata 6 ya zama wata 30, haka ne ko? To wata ƙa'ida ce ta addinin musulunci wacce ba ta yi wa mutane daɗi. Yau in mutum ya auri mace, da ya aure ta, daga ran da ya aure ta zuwa wata 6 ko da kwana 1 ko da kwana 2 sai ta aihu, sai yaya? Eh? Ɗan sani. Wata 6 kawai shi kenan, tallin ta kawai da wata kwana 2 ko da kwana 3, wata 6 kwana 3 shi kenan. Ɗansa ne ko ba ɗansa ba?
To ɗansa ne a cikin shari'a musulunci. Amma kaga dai bisa al'adar mu, ai mutum sai ce, ai dama na gaya. Sai ka ji yayunsa mata ko ƙannuwarsa ko gwaggwani suna ce, ai dama mun gaya maka yaya, da ciki ta zo gidan nan. To amma addinin musulunci babu ruwan addini da wannan, kawai ɗan ɗan nasa ne iya wata 6. To da haka shikenan, daga wata shine shi Sayyidina Ali wannan hukunci, ya ce duk ɗan da aka haife shi ɗan wata 6, aka yi hukunci an haife shi a wata 6, to za a yi rene shi har a kai ga yaye shi a wata 24. In aka haɗa wata 24 da wata 6, ya zama to hamluhu wa fisaluhu 30 shahara kenan, shine wata 30. To har yanzu dai ana wannan zangon, in dai zai iya yiwa a yi haƙuri ɗa a bashi ya yi wata 24 yana tsotsar nono, in dai zai yiwu, sai dai in babu nonon ne ko kuma wata matsala ta zo. Kuma kamar yadda likitoci suke sun sha faɗa, in mace ta aihu, ba kowace ce jininta yake komawa kamar yadda yake da ba, sai ta kai wajen shekara 1 da rabi, musamman mata mana talakawa. To shine yasa ba a son yawan irin aihuwar konika ɗin nan, konika a ce a shekara 3 mace ta haifi. Kai, ni na taɓa ganin wata mace, na ganta ta haifi, ta haihu. A wannan abin zai ba da mamaki, wallahi zai ba da. A nan garin Zadawa ne, ba wani gobe ne. Ta haihu, shekara na dawowa sake haihuwa. Da muka yi lissafi daga haihuwar da ta yi ɗaukar cikinta, bai kai wata 3 ba, bai kai wata 3 ba. A nan Zadawa aka yi wannan abu. Muka yi ta mamakin ya aka yi wannan abu ya faru da haka. Kuma mijin ya ce shi ta cika haihuwa, ya sake ta, ta cika yawan haihuwa. Wannan wani ikon Allah ne, ko da yake duk wasu abubuwan suna iya faruwa, tunda ba bincike muke ba, wataƙila da an je likitoci ko su faɗi saɓanin haka. Don akwai abin da yasa na faɗi haka. Akwai wani kawuna ne, ƙanin mahaifiyata ce, yana nan a duniya yanzu, yana nan a duniya. Lokacin da aka haifi mahaifiyarsu ta haife shi, sai da aka yi kwana 40 kuma ta sake haihuwar wani. Kwana 40. To kaga kenan ashe watakila wancan ba ma watakila ba ne, wancan din yana nan dama, watakila bai isa haihuwa ba ne, biyu ne, tagwaye ne, tagwaye ne. To kaga ni dai ban taba jin wannan ba, ni dai in ba wannan ba, amma abin da ya faru kenan, yana nan kawuna ne yanzu. An haife shi ya yi kwana 40, sannan sai aka haifi dan uwansa kuma. To watakila an tambayi likitoci, likitoci za su yi dama ana yin haka, a haifi wani ɗaya kuma bai isa haihuwa ba, a sami jinkiri 'yan kwanaki, kuma daga baya a haife shi. Duk irin wannan ana yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana cewa, liman arada an yutimma rida'a, wanda ya nufin ya cika bayar da tsotsa ne. Wa alal mauludin lahu rizquhunna, kuma bisa mauludin lahu, wanda aka yi masa haihuwa, baban kenan, rizquhunna, ya dinga ba su abinci in ya zamanto sakin, in ya zamanto raja'i ne. In ka saki matarka saki raja'i, zaka ci da ita, zaka shayar da ita kamar yadda na faɗa baya, zaka yi mata sutura in raja'i ne fa, in sakin na kome ne, in tana gidanka. Amma in ta bar gidanka kuma, wannan sun haƙƙi ya sauka a kanka, don yaji ta yi. Duk matar da ta yi yaji, to haƙƙin ciyar da ita ya sauka a kan miji, in dai yaji ne, sunan yaji ne. Amma in ba yaji ba ne, ganin dangi ta je ko kuma miji ne ɗauke ta je kai ta, to wannan kuwa haƙƙin ciyarwa da ci da shayarwa da komai yana wuyansa. Amma in dai yaji ta yi, nashi za a nisho, to haƙƙin miji ya sauka a kayanta, sai ta ciyar da kanta, ta shayar da kanta, ko da wata 10 za ta yi a gidansu, in dai da sunan yaji ne. Ba zuwa a ce miji kawo kuɗin sabulu, ba a ce miji kawo kuɗin abinci, ba a ce miji, ba abin da za a tambaye shi tun da yaji ta yi. Saboda haka, amma in ya sake ta, in tana gidansa, in tana gidansa, za a dinga ciyar da ita, a shayi da ita, duk abin da yake buƙata za a yi mata. Ɗakinta ne kawai ba zai shiga ba, kamar yadda Allah ya faɗa. To shine Allah ya ce, wa alal mauludin lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Duk abin da aka ce bil ma'ruf, ana yin sa ne bisa al'adar ƙasar ku. Yadda kuka san kuna yi a ƙasar ku wajen ciyarwa da ci da sha da ba da ɗaki da makamantansu, haka za a yi. La tukallafu nafsun illa wusaha.
Ba a tilasta wa rai a kallafa mata abin da ba za ta iya ba, sai dai gwargwadon ikon iyawarta. In ya zamanto Allah ya faɗa ya ce bisa talaka gwargwadonsa, mai arziki shi ma gwargwadonsa. Wa alal muqtiri qadru wa alal musii qadru. Haka abin da addinin musulunci ya ce. Wala har yanzu Allah ya ci gaba yana cewa la tudarra walidatun bi waladiha, la tudarra walidatun bi waladiha. Saboda haka wannan ayoyi duka ayoyin hukunci ne tun na jiya har yau. Kar a cutar da mahaifiya gaba da ɗanta. Dan kun rabu shikenan sai ka ce zaka ƙwace ɗan, dan kun rabu sai ka ce zaka ƙwace yarka, to an cutar da ita. Samaratu qalbiha, ɗanta ne, ɗan itace zuciyarta ne, tana jin sa a zuci, to dan an rabu sai ka ce to ni a ba da ɗana. Shi yasa addinin musulunci bai da wannan ba. In ka rabu da matarka kuka rabu, to ƴaƴa in dai ba su balaga ba, addinin musulunci musamman a mazhabin malikiya, kai ne uwar ita ce take da ƴanci, take da haƙƙin renon ƴaƴan. Ba ba da tsotsa ba, muna maganar reno, renon ƴaƴa shine alhabanatu lil ummi. Reno na uwa ne matukan ba za ta yi aure ba. In ta yi aure to reno ya sauka a kayinta. Sai a duba kuma in tana da uwa da aka yi bincike ko za ta iya rikewa ko can dai wajen wanda suka fi tausayawa. Amma yanzu yawanci abin da yake faruwa, da mutum ya saki mace sai ya ce ba ni aya na duka. Ba daidai ba ne. Sai dai in an ga ba za ta iya kula da su ba, wannan kuma akwai wasu hanyoyi da mutum yakan karɓa 'ya'yansa. In ka zo ka tabbata, kun san ba sai na faɗa ba, kowa ya sani akwai gidajen da babu tarbiyya a gidajen. Bisa al'ada an san wani gidan ba tarbiyya, to wannan in kun rabu da matarka sai ka ce a baka 'ya'yanka. Me yasa a ba tarbiyya? Zan karɓi 'ya'yana don in tarbiyyance su. Kuma ko da kotu ka je ka kai, in dai zaka faɗi wannan maganar kuma da kana da hujja mai ƙarfi, in dai ba zaluntar ka aka yi ba, to za a ɗauki 'ya'yanka a baka. Amma in ba haka ba ne, cewar mahaifiyar za ta iya kula da su, kai za ka dinga kawo abinci, dole ana ba su suna ci, tana renon su, ta tsare su, tana koya musu ibada da addini, da ba su je makaranta da sauransu, to kaga wannan ba. To amma a gidanka sai ya zama kana da gidanka akwai kamun kai sosai yadda ya kamata. Kuka rabu da matarka sai ta ɗauki yarta ko 'ya'yanta. Ranar ka fito sai ka gansu can a bakin tasha tana talla, tana talla ko sai ko karago. Ai kaga sai ka ce to ai ni ban yarda da wannan. Ni a gidan ba ta ƴan mata ba sa talla. Ki bari kar in sake ganin ƴata talla. In na sake ganin ta zan karɓi ta. To wannan kana da yanci sai ka zo ka biyar ka. Dan ƴarka kar ta zamanto ƴar talla ballagaza. To amma in ba za ta zamanto ƴar talla ba, ita ma uwa za ta kula da ita wajen karatu da tarbiyyantarwa, koyar da addini, tsare ta, to wannan ita ce take da haƙƙi a kanta. Al'ummu, al'ummu shine suka ce alhadanatu da kita alhadanatu lil ummi. Reno na uwa ne in ba za ta yi aure ba. In kuma za ta yi aure, ba za ta tafi da ɗanka ko ƴarka gidan wani namiji, sabon miji ba, ba a yi. Sai dai in miji solo biyo ne, to wannan ka solo biyo ne shi kenan sai ka ji ɗanka a gidan wani mutum. A je a ta masa tarbiyyar da ba irin taka ba. Ba a yin haka. Mace ba ta yin aure ta tafi da ɗan wani in dai yana da rai. Sai dai ko in ya zama kamar irin zamanin yanzu ne, uban babu, marayu ne. To kaga wani bayan da za a iya. Yanzu yawanci in mutum ya riga ya mutu a irin wannan zamanin mu na yanzu, kana da wa ba zai iya ɗaukan 'ya'yanka ba, shi ma nasa sun fi ƙarfinsa. Ƙaninka ba zai iya ɗaukan 'ya'yanka ba, ka riga ka bar duniya, shi ma nasa sun fi ƙarfinsa. Ko kuma in sun zo su zama to masa ba sai da tarbiyya, ya rasa yadda zai yi da su, duk sai a san matsaloli. To wannan shine Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba yana cewa la tudarra walidatu bi waladiha, kar a cutar da walidatu, mahaifiya da ɗanta, kar a kwaci. Wala mauludun lahu bi waladihi, kuma shi mauludun lahu wanda aka yi masa aihuwa uban shi ma kar a cutar da shi, a ɗora masa abin da ba zai iya ba, ya ta shan azaba da wahala. Wa shi kenan. To yau sai ya zama to uba kuma ya rasu, uba ya rasu, sai mahaifiya tana riƙe da ai, to ya za a yi kuma?
Wa zai ci da ita? Shine Allah ya ce wa alal warisi mislu zalika. To misalin wannan ciyarwar na baya da aka ɗora wa uba, to ya mutu, to wannan ɗan kuma shine waris mai gado. Ko da wasu sun yi magana akan waris na wani guri, amma dai mafi yawan malamai sun ce wannan mai gadon shine kamar a ce mahaifin ya rasu ya bar dukiya, to a cikin dukiyar da ya rasu ya bari aka raba gado, to a nan shine za a dinga ci da su, da su da mahaifiya su dinga ci. Haka addinin musulunci ya ce. Ko da dai yanzu mu mutanen arewacin Najeriya muna da al'ada mai kyawu. Addinin musulunci yadda ya ce, in dai mutum ya riga ya mutu ya bar dukiya, ya bar 'ya'ya, sai aka baka 'ya'yan, to 'ya'yan ba za ka ci da su ba. Yawancin ƙasashen Larabawa ba sa yarda da wannan. Wannan dukiyar da Allah wanda aka bar musu ta gado, a cikinta za su dinga ci. To amma mu nan kaga ba haka muke yi ba. Sai kaga mutum ya rungumi 'ya'ya biyu, 'ya'ya uku, ya yi ta ciye da su, yana shayar da su, yana ci yana shayar da su tun suna shekara 5, 6, har lokacin da suka girma, ya aka mata aure, wani yaro ya balaga ya girma, to daga nan kuma sai su fito maka da wata tsiya. Shi kuma dama shaidan kullum mun ka yake yi, yana nan yana bin ka kar kai aikin alkhairi. Da sun girma sun fito maka da wata tsiya, shikenan kai kuma sai ka fito ka dinga cewa fa ni na ci da su fa tun suna ƙanana, ni na musu kaza, ni na musu kaza, duk sai ka gora musu. Kai gori, to ka zubar da duk abin da kai ɗin nan a baya. In dai mutum ya gora musu, ya zubar. Kuma shaidan haka yake yi. To shi yasa in dai suka bar dukiya ma, gara ma kawai ka dinga ci da su a cikin dukiyar. In kamar yanzu lokacin sallah ya zo, a cikin dukiyar babansu sai a zo ka iba, a je a masu sura makaranta, a biya kuɗi a cikin dukiyar babansu. In ta ƙare shi kenan, duka dinga rubuta kuma ka shaida wasu mutane. Amma in dai a arewacin Najeriya muke, in dai kace zaka ɗauke nauyin su, kai komai, kai komai, kai komai, to ina tabbatar maka da ƙarshe shaidan sai ya sa kai barin abin da kai, sai ka barar, saboda sai su maka wani walakanci wanda baka taɓa tunaninsa ba. To shine Allah ya ce wa alal warisi mislu zalika. Fa in arada fisalan, to amma yau in suka yi nufin yaye, za a yaye ɗan, za a yaye ɗa, an taradin minhuma wa tashawurin, da taraliya da shawara tsakaninsu. Ni ban san yadda za a yi wannan shawara taraliya ba. Shikenan lokacin ta yi aure, ta bar 'ya'yan ko ɗan, ta bar su a gidan uwarta mahaifiyarta, ko kuma irin yadda muke al'adar mu ce, al'adan ya Allah ya yarda da ita, kamar wacce magana da na faɗa zan koma baya akan ta, akayinta akwai gyara. A nan jihar Bauchi, ban ce ba jihar Kano ba, a jihar Kano yawanci ba san wannan ba, amma a jihar Bauchi suna yi. Kaga mutum ya auri mace da ɗan jariri, a nan jihar Bauchi ana yi, amma yawanci a Kano ba sa da sai an yaye. To shikenan ka auri mace da ɗan jariri, ɗan jariri da wani ne, kuma ya isa yaye, ita kuma ta yi aure, sai aka ce kuma in ana son yaye shi a yi shawara da taraliya tsakanin shi da ita, ina za a zo a yi? Tsohon mijin zai yadda ya je gidan sabon mijin, ko sabon mijin zai yadda a zo gidansa? An ce da an taradin wata shawarar bai kuma da taraliya da shawara tsakanin su. Kun ga abu ne mai wahala gaske. Amma dai na taɓa ganin wani mutum yana halara gurin da nake karatu, shi irin wannan da ya faru, ya bar 'ya'yan a gurin, kuma yana da hali, ma'aikacin NEPA ne mai yana ƙarfi, amma yadda sai ya tafi gidan sabon mijin, tana can gidan mijin ita matar da yaran, sai ya tafi can gidan miji, sai ya je a yi shawara su zauna tare da gashi tana gefe, sabon miji yana gefe, shi kuma tsohon miji yana na zo a yi shawara. Na ce wallahi ba kowa ne zai iya wannan ba, ba kowa ba ne. Amma dai abin da ake so kenan. In ma baka zo an yi abin nan ba, to ya kamata ka zo gidan iyayenta, sai a yi shawara, za a yaye wannan yaro, me ya kamata a kawo masa, me ya kamata a yi, ko me ya kamata a yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin haka, ya ce ai tara da shawara, ya ce fala junaha alaihi ma, amma babu laifi bisa gare su, shine babu laifi a gare su yi wannan shawara ne da taraliya. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, amma in kun yi nufin kuma za ku shayar da ɗan ga wata, wata za ku ba wata, wannan ba al'adar mu bace, al'adar Larabawa ce. Yan haifi ɗa, mahaifiya ta ce ni gaskiya ba zan iya shayar da shi ba, to sai a ɗauko sai a kai shi gidan haya.
A yi haya da wata mace ta dinga shayar da shi. To wannan ma in dai kun yi wannan yarjejeniya cewa za a je a samu wata zo ta dinga kula da shi tana shayar da shi, to fala junaha alaikum, babu laifi bisa gare ku. Idza sallamtum, idan kun sallama shi ga mai wanda za ta ba da shi tsotsa. Ma ataitum bil ma'ruf, babu laifi idza sallamtum, idan kun ka sallama shi, ma ataitum bil ma'ruf.
إن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم، فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ƙare magana a kayan yaro wanda ke tsakanin mahaifiya da mahaifi in suka rabu, to kuma yanzu zai magana akan wani haƙƙi na daban wanda in shi miji ne ya rasu to ya za a yi. Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, kuma lalle wanda suke wafati suke mutuwa da gare ku, ko maza namiji ya mutu, wa yazaruna azwajan, ya bar mata na aure, ko mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, yatarabbasna bi anfusihinna, suna zaunar da kawunan su arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10, shine zaman takaba kenan. To fa iza bal shikenan zaman takaba kenan, shine abin da Allah ya ce. Fa iza balagna ajalahun, idan suka kai ajalin su wata 4 da kwana 10 ya kare, fala junaha alaikum, babu laifi bisa gare ku ko waliyai, ku rabu da su, fi ma fa'alna fi anfusihim, cikin abin da suka aiwatar wa kawunan su na ado da kwalliya, bil ma'ruf, yadda aka sani bisa al'ada. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah dai masanin abin da kuke aiwatarwa ne, kuma zai gaya muku komai da kuma ranar gobe kiyama. To kun ga wannan shine dai magana takaba ake, wata 4 da kwana 10. Ga ma yanzu babban matsalar da muke gamuwa da ita a arewa, in namiji ya mutu shi kenan sai a ce wasu tsofi su zo sa ta a cikin takaba, bayan Allah ya sa ta. Wannan mutuwar da aka yi ta shiga takaba, babu wata tsohuwa wanda addinin musulunci ya ce ta zo a gayyato ta zo ta sa ta a cikin takaba, babu shi, babu. Wannan karantarwa ce irin ta shedan. Amma sai ka ga abubuwa da yawa, wata a wasu gurare sai a ɗauko ta gabar kara a ba ta riƙe. A jihar Kano na ga a wani guri cikin, ba ma jihar ba, cikin garin Kano, an taɓa yin irin wannan rasuwa, miji ya rasu, shikenan matar sai aka ce wai ta me sai ta yi kwana 40 wai kafafunta suna kallon gabar. Sambar za ta miƙe, wai bata isa ba. Irin wannan abubuwa da al'adu ne. Sai a ce an sa, ai a zo a tari tsofin sa ta a takaba, da an sa ta kuma shikenan tsohuwa tsofi can wajen damanta da carbi, can wajen damanta da carbi. Da an ga za ta yi waiwaye ko za ta yi dan murmushi sai a ce ke riƙe Allah. Sai tsohuwa ta wato ta riƙe Allah. To dawa ta riƙe. Saboda haka in namiji ya riga ya rasu, daga mutuwansa an sa ki a cikin takaba. Kuma babu wani makhluki da ya ce a sa ki sai kin shiga ɗaki kin kule kin daina fitowa, babu shi. Abin da aka hana ki, kar ki sa kaya masu kyawu, kar ki kwalliya, sa jambaki, sa tozali da katambiri da jagira, lalle da fesa turare irin na feshi, duk wannan su ne aka hana miki. Amma atamfarki za ki sa atamfa wankakkiya, in ta yi dauɗa a je a sake wankewa, za ki sa riga, duk wannan ba addinin musulunci bai hana ki ba. Za ki iya shafa mai basilin a fuskarki da hannayenki, ba wai don kwalliya ba, saboda jikinki ya ɗan laushi da sauran irin wa'annan. Za ki wanka da sabulu ba mai kanshi ba, wannan duka za a iya yi. Ai abin da yasa ake cewa ai wannan saboda kada a ce ai dama doki kike ki maza ki fita, balle yan uwan mamaci. Wannan shine abin da aka ce za ki iya fitowa ki zauna a tsakiyar gida, za ki zauna a yi hira da ke, za komai za a yi. Amma yanzu wasu a zo a takura wa mace tana cikin ɗaki, masu gaisuwa ma su ce ai hajiya tana can ciki. An takura miki, an cuce ki. Zama aka ce kawai ki zauna da kawon wata 4 da kwana 10, ki yi walwala da abubuwa ko me yake.
Ba a yarda da daddare ki fito ki tafi yawo ba, amma da rana ma in wani larura ya samu kina iya zuwa. Wata mace tana yin takaba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma dibinan ta ya riga ya nuna, kuma ya nuna sosai yadda ya kamata. Ta fito suka ce, "A ke kina takaba?" Ta sai ta koma gida, ta samu manzon Allah take ga to ga dibino da zai zuba. Annabi ya ce je ki cire dibino ki da rana. To me za ta je ta yi? Ba kwalliya ce ba, ba wani abu ta cire dibino za ta yi da makata. To ba sai ki je ki ba. Saboda haka wannan kenan. Kuma malamai sun yi ta wani ikhtilafi a kayan wannan, tunda an ce ba a son ki fita ki tafi nesa. Ko da kamar yanzu a Najeriya ne zaki tafi aikin haji sai mijinki sai ya rasu, to kamata ya sai ki dakata da zuwa aikin haji a wannan shekara, don ki zauna ki cika ta wayannan kwanakai wanda Allah ya ambata, wata 4 da kwana 10. Haka ake takaba, ba a shigar. Kuma ranar fita a ce sai an yi waina, sai an yi karago, sai an yi menene, sai an zo an yi sadaka, sai an yi, duk babu shi a cikin addinin musulunci. Wai za a fidda ke ranar za a yi bikin fidda da ke. Ai da kwana wata 4 da kwana 10 sun kare, kin fita daga cikin takaba, kin kare. Sannan in kuwa mutum ya rasu ya bar matarsa da tsohon ciki yau, gobe sai ta aihu, ta fita daga cikin takaba, ita babu arba'ata shuru a shara gurinta. Allah ya ce wa ulatul ahmali.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Mai ciki kenan, ran da ta aihu shi kenan ita idanta ya kare, sai magana lokacin sai ta shirya sai ta yi aure in al'adarsu ta nemi a yi hakan. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa iza balagana ajalahunna, idan ajalin su ya kare, wala junaha alaikum, babu laifi bisa gare ku wani ya ku basu fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aiwatar wa kansu, bil ma'ruf, na al'adu wanda ba saba da shari'a musulunci ba. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah khabir ne, masani ko mai ba da labarin duk abin da kuke aikatawa ne. Ci gaba.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganganu a kayan mutumin da ya rasu ya bar matarsa, matarsa ɗaya ko mata biyu ko uku ko huɗu, da irin hukunce-hukuncen da Allah ya faɗa. To ga wani. So wannan kuma Allah zai magana akan ita matar da aka mutu, mijinta ya mutu ya batta, ya za ta yi ko kuma a wani matsayi take? Shine Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laifi gare ku ku mazaje duka gaba ɗaya na ko ina ne ma, fi ma aradtum bihi, cikin abin da kuka gifta shi ko kuka bijiro da shi, min khitbatin nisa'i, na daga san mata. Wannan babu shi. Ta'aridi a nan abin da ake nufi shine jirwaye mai kama da wanka. Ta'aridi kenan, jirwaye mai kama da wanka. Mace ce tana takaba, mijinta ya rasu, Bai kamata ta yi aure ba sai ta ƙare wata 4 da kwana 10. To kai kuma watakila dama can kamin mijin ya rasu budurwarka ce tun farko. Kaga kana na kana zira ido, ba kai dai baka ce gare da ya mutu ba a fili, amma dai a zuciyarka dai kai kana cewa to yanzu dai watakila na samu dama in aure ta. To amma kuma kana jin tsoro kada watakila wani ya zo ya riga ka. Duk dai maza suna da irin wannan. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to za ku yi ta'aridi, kana iya zuwa tana ta kaba din kai mata jirwaye da mai kama da wanka, sai ka ce kawai inni fiki laragib man yajidu mislaki, kai wance ai alhamdulillah, ai duk mijin da ya aure ki kan ai ya more. Da kanka kake, amma sai ka ce duk wanda ya aure ta. Ko kuma sai ka kalli kace kai wallahi ni dai, sai ka kallaci sifofinta, sai ka ce Allah dai bani mace irin mai kamar ki. Irin wayannan ta'aridi da kai dai baka fito ka ce kana so ba, amma dai ka nuna alama wanda ita ma za ta gane, wani ma in ji shi ma zai gane, jirwaye mai kama da wanka kenan. Inni fiki la raghibun, haka suka ce a rubuce, man yajidu mislaki, da irin wannan da makamantansu. Ko ka kallace ta ya kace kai Allah dai sa, sai kai shiru, ya ce Allah ya sa mai, a ke dai bari Allah ya sa. To kaga an gane abin da kake nufi. To wannan ai ba fito a ga kace ina son zan aure ki ba, amma dai jirwaye ne mai kama da wanka. Allah ya ce babu laifi irin wannan kuɗi. Tasrihi ka sarraha mata ka ci ka zo ka fara nema ne, ko ka ɗauko kuɗi ka zo ka bata ka ce ka fara nema, shine aka hana. Amma dai ban sani ba kuma irin wannan wanda ya Hausa sun fassara daga cikin jirwaye da mai kama da wanka a ce ba na baka ba kuma a aikace. A aikace na ga mai tufa ya yi manganu a kayan irin wannan. Kamar yanzu ta zo za ta wuce shi ke ta ce wane ina kwana, lafiya lafiya, to wancan an fito ne, eh to madalla madalla, a bayan ta shikenan sai ka ɗauko dubiyar sai ka miƙa masa, wa ka ba? Ka gani ita ka baiwa, aka ga wannan bai kamata ba. Amma in ka ɗauko ₦500 ka bayar dai, to ai za ta fana ɗan dai, kai wannan mutum ne da kirki yake. Ka ga nan ma dai jirwaye ne mai kama da wanka. An san dai a ɗau ₦500 a ba ma yaro wanda yake baya, watakila ba shi aka bawa ba, amma dai kuma watakila shi aka ba, watakila, amma 5,000 kan an san ba shi aka ba ba. To saboda haka wancan ma jirwaye mai kama da wanka ne, dan bashi wani abu, dan ba yaro dan wani abu dan kaɗan. Ko irin wannan misali, kun je Darazo, ka je garin Darazo, kana dawowa shikenan, kuma dama watakila yar unguwar ku ce, ta san ka, ka santa, sai kuka shigo mota, shikenan sai aka ce nawa ne sai kuɗin mota, ka tambayi yaron mota nawa ne kuɗin mota daga nan zuwa Misau, aka ce ai ₦800 ne. Sai ka ɗau 2,000 sai ka meka ka ce ni da wacce mata. Kaga nan ma dai baka fito ka ce kana son ta ba. Jirwaye ne mai kama da wanka, watakila saboda yar unguwar ku ce ko kuma wani abu dai wanda ya kama da wannan, shine ta'aridi. Allah ya ce duk irin wannan babu laifi. Ya ce babu laifi, fala junaha alaikum fi ma artum bihi min khidmatin nisa, cikin abin da ku bujuro da shi na garson mata, au akanamtum, ko kuka ɓoye shi bi anfusikum, ko cikin rawuka kuka ɓoye kace ina dai jira tana gama inda zan fara nema. Alimallahu, Allah ya sani annakum satazkuruna hunna, Allah ya san za ku dinga ambatan mata, amma dai ku yi haƙuri. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, amma ba a son ayi alkawari kuma na aure a ɓoye. Ba za ka sai ka je ka ce gudan Allah wani, in ka je ka ga mata dan Allah tana ƙara ida ta ga mun fa ni fa ina ciki, to ka bi ka nuna kana so, ba a son wannan wa'adi ne a ɓoye wannan. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai magana ta alkhairi haka, wata ma'ruf. To irin wannan ma shi ma da jirwa mai kama da wankan ne, qawlan ma'ruf, ka faɗi wata magana dai wacce take dai abin nan ta gari, ko dai yar hira kuka yi da ita, qawlan ma'ruf, ai ni na je kwanan nan na je na ga wanki yayin ki ba mun yi kaza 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 kaza, aka yi yar hira, amma dai bata nuna cewa zawarci ake ba, to wannan qaulul ma'ruf ne, babu komai. Wala ta'zimu uqdatu nikahi, amma kar ku yi azama wajen kudura niyyar kudura aure, hatta ya bulugal kitabu ajal, har sai idda ta kai lokacin, shine alkitabu abin da ake nufi. Wala muku sani anna Allah ya'lamu, Allah shine masanin komai da komai. Anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, ya san abin da ke cikin rawukan ku. Fazaru, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani anna Allah ghafur, lalle Allah mai yawan ta gafara ne ga wanda ya tuba, halimun, kuma Allah mai jinkirin azaba ne ga wanda bai yadda yake so ba. Ci gaba.
لا جناح ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wancan magana ta ta'aridi, to har yanzu dai ba kare ba. Allah yana magana rigingimu ne duk da irin na neman aure da auren. To nan Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan mutumin da ya auri mace ne, ya ba ta sadaki ko bai ba ta sadaki ba. Akwai wani aure da kira sai nikahu tafwidi, addini ya yarda a yi shi. Ku zo ku daidaita da wata zan aure ki. Kun daidaita zai aure kuma a sa ranar aure, amma ba a faɗi sadaki ba. Sannan a zo gurin ɗaurin aure, in an ce ina sadaki, sai a ce a tafwidi, nikahu tafwidi ne, gaskiya sadaki ba zan bayar ba. To nawa za ka bayar? Ce a sai gaba na faɗi abin da zan bayar. Babu laifi. Ko ya ce zan bayar da kaza, ko ya ce sai gaba zan faɗa, duk wannan nikahu tafwidi ne. Amma dai ba a so ya daɗe. Auren bashi kenan da muka ce auren bashi. Ba shi da laifi a yi auren bashi. To Allah yana magana a kai, to an yi auren bashi baka tare da ita kuma sai kace ka sake ta. Baka tare da ita ba, baka ambaci nawa zaka bata ba, sai kace kuma ka sake ta, kuma baka kwana da ita ba, ba kuma saki labule kai da ita ba. To kaga a nan tunda baka ambata abin da zaka bata ba, inda ka ambata kace zan baki ₦100,000, baka taba ta ba sai ka sake ta, saboda daga daurin auren sai ta ce rabin sadaki. To amma wancan da kawai tafi ne baka ambata ba, sai aka ce to a nan za a yi wani abu da ake kira sa mutu'atul dalaki, saboda kace fishi ta ce ka kyamace ta ko ka dizga ta ko ka ga wani munin ta ko kaza, an ce nan kuma ka zo kai mata wani alheri mai kauri. Sahabbai sun yi wani sai suka ɗan turmi uku da yan kayan shafe-shafe sai ya kai mata. To wannan shi ne za a yi bayanin sa a nan. Allah ya ce la junaha alaikum, babu laifi bisa gare ku ko mazaje masu neman auren mata, in talabtumun nisa, idan kuka saki matan ku, malam tamassuhunna, matukan ko ba ku sadu da su ba. Masisa a nan shine ba ku jima'i da su ba. Aw tafridu lahunna farida, wata kuma sannan ba ku yanka musu farilla ba, nikahu tafwidi ne aka yi. To nan wa matti'uhunna, ku ji da su, ku ba su mut'atu talaki, kayan jin daɗi na shika, tunda dama ka aura kuma nikahu tafwidi ne, ba ambaci sadakin nawa za a bayar ba ma, kawai aka zo aka ɗaura aure haka, amma za a ba da sadaki, amma ba a ce sai lokaci kaza. Aka ce alal musi qadru, wanda yake da ikon iyawa mai yalwa kenan, mai arziki, ya ba da gwargwadonsa na mut'atu talaki din. Wa alal muqtiri qadru, shi ma wanda yake talaka shine muqtir, to muqtiri shi ma sai ya ba da qadru, shi ma gwargwadon ikon sa, mata'an bil ma'ruf. Wato wannan wata jiyarwa daɗi ce za a yi ta bisa al'ada. In ma ya ƙi sai a duba, sai a je a kai shi ƙara, sai tana iya kai shi ƙara ta ce to ai gashi ni da bai ce zai masa sadaki ba, an ɗaura aure, an taura, an ɗaura aure, kuma ya ce ya sake ni, ba ni na kishi ba, saboda haka addinin musulunci ya ce je da ni daɗi, nawa zai bani? Sai a karɓa miki tunda an ce bil ma'rufi haqqan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne bisa muhsinai. To wannan maganganu kun ga wancan kuma Allah, wancan ɗayan Allah cewa yayi wa in talaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fi karanta.
وإن قد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا
To wannan shi kuma Allah ce wai wa in dalaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida, sai ce fa nisfu ma faradtum. Ba haka ba ne ba? To kaga kenan yanzu in ka auri mace, ka riga ka ce sadaki zan baki 100,000 ko 150,000 ko ma nawa ne ka ambata, shikenan sai ka sake ta tun gabanin ba ku saki labule ba, ba ku sadu da ita ba, to ta ce rabin sadaki. Amma wannan aya kuma da muka karanta ta a baya, wacce muke magana a kayan yanzu, ita kuma nikahu tafwidi ne. Yawancin mutane ba san shi ba, ana yi ka auri mace kawai a zo gurin ɗaura aure a ce ina sadaki, ka ce a ban bayar ba. Nawa ne? Ce a ni ban faɗa ba, sai gaba tukunna. Shikenan wannan sai a ɗaura aure da haka. Mata kuma ita ce ta yadda, ita ta yadda da haka, dama da ita aka sharɗi za a yi nikahu tafwidi. To wannan sai ka sake ta, baka yanka sadakin ba, baka bayar ba, baka yanka ba, ka sake ta ko ba ku sadu da ita ba, to nan ba za a ce fa nisfu ma faradtum ba, a'a, sai a ce fa matti'uhunna. Nan kuma sai a bata mut'atut talaqi, jin daɗi a je da kamar yadda na faɗa a baya. Kun ga irin wayannan duk rigingimu ne irin na aure. A ƙarƙashin wannan aya zan karanto na hadisi saboda wani abin da ya faru, ku ji shi malamin abin da yake faɗa, kuma wannan yana nan a cikin littafin addinin musulunci. In kun duba Badaru Zaujani za ku tada wani hukunci, sai dai gajere ne can. Aka ce zakara Tirmizi an Ibn Mas'ud annahu su'ila an rajulin tazawwaja imra'atan lam yafrid laha wa lam yadkhul biha hatta mata. Qala Ibn Mas'ud: laha mislu sadaq, laha mislu sadaq an-nisa, la wakasa, mana la naksa wala shatata, wa alaiha al-idda wa laha al-mirasu. فقال معقل بن يسار الأشجعي قال: فقضى، قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بيربو بنت واشق امرأة منا مثل الذي قضيت، ففرح بها ابن مسعود رضي الله عنه. Kuma wa hadha mazhabu Malik. Mutum ne ya auri mace, da ya aure ta an ɗaura aure, shi kenan da suka ɗaura aure da ita, sai kuma gashi bai sadu da ita ba, ko ta tare a gidansa ko ba tare ba, shi dai bai sadu da ita ba. Kuma kawai sai kuma sai ya mutu. Kun ga nan ba shi kai ba, mutuwa yi. Ya aure ta bai sadu da ita ba, kuma sai ya mutu. Sai aka tambayi Abdullahi dan gidan Mas'ud ya za a yi, sai ya ce za a ba ta sadaki, ko da bai yanka sadakin ba, za a ba ta sadaqul misli, a ba ta sadakin irin wanda ake bayarwa a ƙasa a wannan area ɗin. Sannan za ta yi gado, sannan kuma za ta yi idda tun da mutuwa yi. Kun ga wannan hukunci ya zama kashe uku kenan, da wanda muka faɗa wancan, wannan an aure ta miji ya sake ta bai yanka mata sadaki ba. Na biyu kuma ya aure ta dama yanka mata sadaki, faɗi su ma faratu. Wannan kuma da ya aure ta bai ma bata sadaki ba, ko ya bayar ko bai bayar ba, kawai shikenan sai ya mutu. In ya bayar maka mai ba bil aula, kaga dama matarsa ce, sai ya mutu. Da ya mutu sai aka ce za ta yi gado, za kuma a yanka sadaki a bata, sannan kuma za ta yi idda, kuma gashi bai taɓa ta ba. Kamar wancan satin da muka yi ko shekaran jiya ko jiya ne ma, Baba Abubakar ya yi wannan irin wannan tambaya ɗin. Shin ya
وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
To, bayan duka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganganu akan shikan mata, aurensu da shikansu, da yadda ake yin auren da makamantansu, da haƙoƙin ‘ya'ya in an haifa, da yadda za a yi duk abin nan, shawara da za a yi musamman wajen yaye da sauransu, duka bayanai sun gabata. Kuma duka mai bayanan da ne duka gaba ɗaya ƙarƙashin mazhaban Malikiya ne nake yin su. To yanzu Allah zai yi bayani kuma akan abin da yake shine mafifici, sallah kenan, as-salawat. Sai Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kula da salloli.
Domin kamar yadda kowa ya sani, sallah rukuni ce ta addinin Musulunci, rukuni ce daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci. Ginshiki na biyu shine sallah. Bayan tauhidi sai sallah. To shine Allah ya ce hafizu ala salawati, ba ala salati ya ce ba, ala salawati. Ku kiyaye dukkanin salloli. Kuma yanzu irin wahala, yanzu matsala, akwai matsala ba kankanuwa ba akwai sallah. Bayani akan sallah abu ne wanda yake mai yawan gaskiya, kamata da Allah ya ce ku kula, kowa ya kula. Na san ba zan iya bayani harin ƙari shi akan sallah ba, amma zan yi gwagwadon hali. Domin duk irin abin da ka yi wa Allah a duniya, ko meye shi, in ka je sallah ka bar cika ba, wallahi a banza ka yi. Haka yake. Ita ce farkon farkon abin da za a fara bincikan ɗan adam in dai ibada ce, farkon abin da za a fara bincikawa sallah. In ba ta yi ba, duk abin da kai kayi asara. In kuma sallah ka ta yi ta cika, za a cika maka ita da lafiloli, lafiloli na rawatib, da nafiloli na lafila, da lafiloli na tsakar dare, da sauran lafiloli. Za a cika maka sallar ka ta farilla. In an samu dan gibi, Allah na iya yafe maka. Amma wallahi inda sallah ta zo aka je zero, ka shiga uku. Duk abin da kai, ko ya karɓa, Allah bai karɓa ba. Abin da ya shafi ibada kenan. Abin da kuma ya shafi ba ibada ba, da jini ake fara hukunci. Wani ya kashe wannan, ko ya sari wannan, ko ya ji wannan ciwo, da wannan ake farawa, da sauran wasu abubuwa su ma guda uku. To sallah Allah ya ambace ta, ya ce ita ce azamul ibadat. Yace innaha lakabiratu, ya ce lalle sallah kabir babba ce, amma girmanta sai ga masu jin tsoron Allah, su da suka san girmanta. To saboda haka tun da farko mutum ya kula da yadda ake tsarki, ya zamanto ya san yadda ake istibra'i. Abin da nake nufi da wannan, in mutum ya tsuguna, ya zamanto abin da ya sauka a jikinsa ya zamanto ya tsage cat tukuna, sai sa ruwa ya wanke, ko kuma wani abin da ya kama da ruwa wani shari'a ta ce a yi. Daga nan sai mutum ya zo ya yi alola. Shi mai alola, kamar yadda mai risala ya faɗa, kamar mutum ne yake shiri zai je gaban wani sarki. Kaga in zaka je gaban wani sarki, sai ka yi wanka, ka shafa mai, ka yi kwalliya, ka tsefe, ka sa kaya mai kyau. So sannan ita ma alola ta'ahubi ne, shiri ne mutum zai je gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ka natsu, ba kana yawan surutu ba, ka natsu kai alola yadda ya kamata. Kuma ya kamata alolan nan ya zama to ka zo ka ɗauko littafi, ka zo gurin malamai, ka zo ka yi karatu. Kullum ka zo malaman da suke da lokaci. Kamar misali yanzu ka zo ƙofar gidan Malam Tahir, kana ganin ɗalibai suna zuwa ƙofar gidan suna ɗaukar karatu. To wallahi dole ne ka zo nan gurin ka ɗauko littafin ka, kar ka ji kunya. Ko qawaidi, ko al-akhdari, ko wani littafi da kika ɗauko, ka zo ƙofar gidan Malam Tahir, ka zo kai ma ka zo kai karatu. Amma in ba mutum ya ce ba zai yi haka ba, wallahi zai ja ma kansa musiba. Domin babu wani abu wanda mutum yake samun sakamakonsa ba tare da ya cire ba. Yanzu in ka je ka tafi makaranta, duk karatun da ka je ka karatun likita, ka je ka menene, ka zama consultant, sai ka zo tukuna kai practice. Ran da kada sai kawo baka iya ba. In lauya ka je, ka je law school, ka je ka dawo, ran da ka zo kotu sai ka gigice. Karatun da sai tafi, sai kana yau gobe yau gobe, shi kenan sai ka saba. Amma karatun kuma shi kake hange, shi ne yake guiding ɗinka, kana hangen me zan ce, me zan yi, me zan yi, me zan yi, me zan shi zai taimaka maka. To haka ita ma sallah, ka san alola. In ka san alola, san alola lokacin da ka san yadda zaka yi, sannan in ka zo sallah ita ma ka san ma me kake yi. Kuma sallah tana da abubuwa guda biyu wanda na ji Malam Jafar kadai na taba ji, shine na ji yayi kaset akan wannan. Yace sallah tana da abubuwa guda biyu wanda suke a haɗe suke, ba sa rabuwa. Kamar yadda jiki bai rabuwa da jini, bai rabuwa da rai, da rai da jiki ba sa rabuwa. In an ce babu rai, to jiki bai da amfani. In an ce babu jiki, to rai bai da amfani. Suna haɗe, shay'ani mutalazimani. Menene su wayannan? Ɗaya na farkon shine jikin. Ka zo ka karanci sallah ɗin a gurin malamai, ɗauko littafin Al'akhdari ka zo ka karance shi, ko ka ɗauko littafin Ashmawi a masaban Malikiya ka zo ka karanta, ko ka zo ka ɗauko littafin Izziya ka zo ka karanta, Ko ka zo ka ɗauko in ka yi wa'annan littafan, in ma za ka iya kawo abin da nasa. Wani malami, malam ya Allah gafarta masa, ya ce in ka ɗauko Ahalari ka ƙare karatunsa, domin a cikin Ahalari akwai koyar da sallar da ko muktasar ka je wallahi ba zai koyar da kai ba kamar Ahalari. Gaya maka abubuwan da kake na kushu'i babu kamar Ahalari. In sannan ka zo ka koyi sallah haka na babu babul imama a cikin Ahalari, kaga dole ka taho Ishmawi. In ka zo Ishmawi ka karanta nan kuma babu wasu babuka da yawa ma na sallah din da kuma babin aure da makamantansu babu, sai ka je Izziya. In ka zo Izziya ka karanta babu babin imama, sai ka tafi Risala. Sannan in ka zo Risala ka karanta ka karanta, akwai babu wasu babuka da babu, sai ka tafi Asalul Masalik. Ka tafi, sannan sai ka dawo kuma cikin littafin Askari, abin da sai ka dawo cikin littafin Askari, nan ma ka koyi wasu abubuwa wanda ba shi kenan dai a hankali a hankali a hankali. Ba an ce duk wannan tafi sai ka karanta ba, amma wallahi ka taho gurin malam ƙofar gidan Malam Attahir, ka zo kai karatu wannan littafin. Shi su ne suka karanci littafin addinin Musulunci, musamman da masaban Malikiya su suka karance su, amma ba kowa ne ya karatu wannan littafin ba in ba su ba. Sai ka ga sallah an insha Allah an ci gaba. Amma in ba haka ba, wannan shine jikin sallah kenan. To sannan sai kuma ruhin sallah din, wanda ko jikin ya zo in babu ruhi kuma babu sallar, shine khushu'i, wanda mai Akhdari ya dinga faɗa a cikin littafinsa, wanda Allah ya faɗa ya ce qad aflaha almu'minun allazina hum
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina zuwa, na san da kai malam. Jiya ragewa ne, yau sai na ƙara kaɗan, zan ƙara.
المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
Allah ya ce qad aflaha almu'minun, ya ce mummune gaba ɗaya sun tsira, sun ji daɗin su, sun ci nasara, shine ifla. Su waye su? Yace allazina fi salati khashi'un, wanda in suna sallah suna da khushu'i. Khushu'i shine ba jin tsoro kaɗai ba, mai da hankali da natsuwa da abin da kake shine khushu'i. Kamar yanzu in ka zo gaban mai martaba, dole ka mai da hankali da khushu'i. Ba za ka dinga waye ba, ba za ka dinga wani tunani ba, babu da ka isa ba kana gaban mai martaba, babu sunkuya kana dan zane zane a ƙasa ga saboda kana gaban mai martaba. To balle gaban Allah kake subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce wanda su ne suke da khushu'i in suna sallah. Menene khushu'i din? Daga cikin khushu'i mai Adari ya ce wai wa man jala fikruhu fi umuri dunya, sai ce naqasa ajru. Ya ce duk wanda tunaninsa ya masa yawo game da al'amarin duniya, sai ya ce to ladansa ya ragu a cikin sallah. Makin ake bayarwa. Sannan mai Adari sai ce waye iza yana ga wa Balik, ya ce iza ataita ila salati fa farigi qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtaghil bi muraqabati maulaka allazi tusalli li wajhihi. Yace idan ka zo sallah, ka karkada zuciyarka daga duniya da duk abin da ke cikin duniya, karkada zuciyarka, ka shagala da cewa Ubangiji shine mai kula da kai, shine muraqib. Yace lissalati nurun azim tushriqu bihi qulubul musallin wa la yanaluhu illa khashin. Yace sallah tana da annuri, babban annuri mai girma mai yawa, sai ya ce amma ba wanda zai ji annuri din sai wanda yake da khushu'i, yake da kula a cikin sallah din. To saboda haka kula a cikin sallah din yana da, in ka zo za ka yi sallah, ka kallaci alƙibla, kallaci gabar, sannan mafi girman alƙibla ka shine Allah wanda ya sa ka yi sallah, shine alƙibla ka. Ya zama to azkar ka kau da zuciyarka. Ko shedan ya zo zai wasa da zuciyarka, dole ne ka ƙoƙari ka koma kan sallarka, ya sake zuwa ku yi kudu ya tuna ma wannan, kar ka yarda. Malam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a cikin littafin Sawabilus Sayf, ya zo da hadisai, ya ce sallah in ka zo kana sallah, in baka yi ta mai kyau ba, kana kammalawa sai ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'atani. Allah ya tozarta ka, Allah ya watsi da kai kamar yadda kai watsi da ni, baka kula da ni ba. Allah kar ya kula da kai tunda ba kula da ni ba. Amma in kai sallah din cikin natsuwa, ka san abin da ka karanta shi kai, sannan kuma ga kushuyi a cikin zuciyarka, to sai ta ce hafizaka Allahu kama hafizani, Allah ya kiyaye ka.
Allah ya kula da kai kamar yadda kai ka kula da ni. Saboda haka sallah tana da matsala sosai yadda ya kamata. Shedan ya riga ya san ita ce in ta yiwu addinin ka yayi, in ku ba ta yi ba shedan yayi wasa da zuciyarka, sai ka je ranar gobe alkiyama kuma ka zo kana cizon yatsa, ina ma na yi, ina ma na kula. Saboda haka a kula da sallah. Kar ka ɗauka cewa ɗauki wannan littafin da na faɗa, ga malamai na suna nan jikuru suka je kai karatun sallah, ka koya a hankali. Akwai littafi ma da Nasiruddin Albani ya rubuta akan sallah, ɗauki ka je gurin malamai sai ka je ka karance shi. Sallah da alola da komai da komai da sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatun nabi, haka ake so. To shine Allah yana cewa hafizu ala salawati, ku kula da salloli gabaki ɗayan su, duka salloli guda biyar ku kula da su dan Allah ya kula da ku. Sai gobe za mu dora akan wannan, da na ga mallam yana cewa lokaci yayi, sai mu dora akan ayar malam mu tashi. Allah ya taimake mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Na'am.
Tambaya ta farko take cewa hukuncin matar da take sata abincin mijinta tana sayarwa, kuma wanda ya sayan shi ma yana da laifi.
Eh, in ya sani, in ya san kayan sata da ai duk mutumin da sai kayan sata, in dai ya san kayan sata ne yana da laifi. Ita kuma matar da saci kayan mijinta sai dama barauniya ce, kamar ta je ta saci na wasu mutane, babu wani bambanci in dai mijin yana bata abin da ya ishe ta. Sai dai in baya bata, to sai a koma kamar matar Abu Sufyan ne, ta kawo ƙara gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, mijin mu wani kaza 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 baya wadatar da mu. Nabi ya mata ishara da ta to a cikin dukiyar ta ebi abin da za ta ci ta koshi. Kun gani? Saboda haka shi kuma mutum shine alƙalin kansa. Amma in ta wuce gurgur abin da za ta ci da ita da 'ya'yanta, ta wuce wannan, to sata ta yi. Ranar gobe alkiyama sai ta biya.
Assalamu alaikum. Fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam ya ce mutane biyu ne suna tsaye suna cin naman wani ɗan uwansu ta gulma, sai na zo wucewa sai na ji su, sai na ce musu babu kyau, Allah ya hana. Sai ɗaya ya ce ci gaba da gulma, bai ma saurare ni ba. Sai shi babban ya ce a'a, wannan ai dole ne sai mun ɗan taɓa. To malam, wannan mutane biyu menene hukuncinsu don gaba domin mu'amala ta da su? To yana ga zai iya yanke musu mu'amala.
A'a, ba za a yanke musu mu'amala ba. Ai dama shi mai wa'azi haka ake, wasbir ala ma asabaka, yi haƙuri akan abin da ya same ka, inda isar da sako za ka yi. In ma da ka zo zagin ka ya ce kai dan kaza ne, kawai ya haƙuri, ce to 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 Allah ba ku haƙuri, sai ka wuce. Gobe in ka dakatar da suna suka ce ka jiya kuma Allah ya sa na ga muku kaza kaza, dan Allah ku gyara mana. In suka sake zagin ka wuce. Jibi in ka dawo sai ka ga musu, in ka ga musu uku wata kila su yadda. In sun ga baka dawo ba, ai shi mai da'awa baya fushi. Eh, saboda menene? Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alkur'ani. Lokacin ne yayi nisa da sai mu ɗauko maganar Luqmanul Hikima, da yanda Allah subhanahu wataala ya ce ga yadda za a yi dawo amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kaza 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 har zuwa ƙarshe. Saboda haka daidai kai abin da kai, duk wani maganganu suka faru suka maka izgili, ba zai hana maka gobe ko su ko wayansu in ka zo kada da suna yi su ma gaya musu kai da awa kake yi. Annaba duk irin wahalar da suka sha kenan. Duka annabawa ba irin wahalar da ba su sha ba, suna da'awa akan da'awa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, babu wani annabin da Allah ya ambaci wahala irin wahalar da ya sha kamar Annabi Musa, babu kamar sa. Da kansa ya dinga cewa lima tu'zunani wa qad ta'lamu, me ya faɗa haka? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Yace kuna cutar da ni, me yasa kuke cutar da ni? Har kage suka yi masa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma duk da haka ya hakura. Ya zo ya ce musu inna la ya'murukum an tazbahu baqara, qalu atattakhizuna huzua. Suka ce yanzu rashin mutunci zaka yi mana? Annabi ne fa. Suka ci mutuncinsa a gurin, amma duk da haka ci gaba da wa'azi, saboda ka kyauta.
Malam, wa'annan Addu'o'i ne, amma suna da muhimmanci a karanta.
Na'am, na'am.
Yawanci neman addu'o'i ne, amma suna da muhimmanci ka ji abin da suka rubuta.
To. To.
Yawa ana ci gaba da neman taimakon marayu da aka saba karɓa a hannun mutane. Allah ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ta ce a taimaka min da addu'a. Yarinya ta ta haɗu da sharrin matar uba. Har ya kai ga yau shekara sama da 2 ba ta zuwa gona. Ni mahaifiyarta. Ba ta son ko kira na a waya. Ga shi har ta gama digiri. Amma ba ruwanta da ni. A taimaka min da addu'a. Sai wannan shi ma shekararsa 2 bai da lafiya, shekara 3 bai da lafiya. Akwai kuma masu neman addu'a
Kar sai kaɗan kaɗan.
Yana hannu.
To, Allah a tunda addu'a ta ce a ce ta Ubangiji Allah ya sa ta kula ki, Allah ya sa ta dinga kula ki. Kuma amma ki dinga binciken kanki ke ma me ya kawo wannan al'amarin. Zai watakila ke ma ko wani abin da baki sani ba, ko ka san mutum bai gani laifin kansa. Watakila ko kina da wani ɗan laifi ko kin mata wani abu ko menene, kuma wannan ba zai hana ba ki je ki samu manyan mutane in kina da iyaye, in baki da iyaye akwai limamin unguwarku ko wani mutum wanda ake daraja, sai ki je ki ga masa kaji kaji kaji, sai ya kira wata ya sa ta a gaba sai ya mata wa'azi. Yafi mu dai yanzu ana addu'a muka yi, Allah Ubangiji ya shirya ku. Amma dai ki je ki samu wani babban mutum wanda yake mai daraja mai mutunci, ki ga mata ya ta ce ni na haife ta amma ba ta kula ni. Sai a kira wata a ga mata, in ta ki ta ji abinta za ta gani in dai duniya ce. Wanda ya kai shekara 2 shi ko yana kwance.
Shekara 3.
So shekara 3 yana kwance.
Ba lafiya.
Ka yanzu ka kamar gashi yanzu kamar Alhaji Buba shi ya fi shekara 3 ma a kwance. Lafiyar sallau kamar yadda muke tafiya mu je nan mu je nan mu je nan, amma sai Allah ya ɗora masa lafiya yana zuwa. To wallahi irin haƙuri da ya jure kuma ya sake haƙuri, ranan gobe alkiyama in muka mutu muka je mu da muke yawon mu je nan mu je nan, sai ya ce ina ma shekara 80 yana kwance bai da lafiya. Irin ladan da Allah zai bashi. Allah yanda yake son ɗan adam abin ya wuce duk da kake tamani. Ya fi son ka fiye da yanda mahaifiyarka da ke son ka. Mun faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mace ce ɗanta ya ce kuna ganin wannan za ta ɗauke ɗanta ta jefa a wuta? Suka ce yaya mace ta haifi ɗanta ta iya da hankalinta, tana da hankali ta jefa shi a wuta? Ce to Allah ya fi ƙin ya jefa ku a wuta fiye da yanda wannan mahaifiyar ba ta son jefa ɗanta a wuta. Saboda haka da rashin lafiya da talauci da rashin kwanciyar hankali da abubuwa da yawa Allah yakan ɗora wa musulmai shi saboda ya kankare musu zunubi saboda soyayya. Amma su suka ba sai mu dinga ganin kamar ba soyayya ba ce. Wallahi na rantsa muku da Allah soyayya ce, soyayya ce. Annabi Ayyuba alaihi salatu wasalam wanda duk musulmai kuna da labarinsa, mafi karanci ko da akwai sabanin malamai sun ce shekara kaza wani shekara kaza, mafi karanci shekararsa 7 yana kwance, shekara 7 a kwance lirif, ba zai iya komai ba. Matarsa ce take tafiya ta je ta nemo abinci, ta je ta nemo ta wanke-wanke. Matar annabin Allah fa ta yi wanke-wanke, ta wanke tufafin mata su biya ta, ta nemo abinci, ta je nan ta yi wannan, ta yi wannan, duk aikin wahala take yi ta kawo abinci su ci. Ranan ta ce masa da Allah irin wannan halin da muke cikinsa ba za ka roki Allah ba, kai fa annabin Allah ne, ko Allah ya yi maka? Sai ce wancan kin yi gaggawa, shekaran mu nawa muna cin arziki? Ta ce wajen shekara 40. Ya ce to yanzu ba bakwai muka ki bari mu kai 40 din mantuko. Ya ce ki bari ki yi haƙuri sai mun kai shekara 40 ban da lafiya, to annan sai mu gaya wa Allah, ai Allah yana ganin mu, shi ya dora mu, ki yi haƙuri. Bai Annabi Ayyuba bai roƙi Allah ba kamar yadda malamai suka faɗa a cikin tafsiri. Sai ita mace ce irin masu gashi nan har baya haka. To wata rana ta je ta nemi abinci ta rasa, sai ta yanke rabin gashi, ta ce a yanke a saida shi. Aka yanke aka saida. Annabi Ayyuba alaihi salatu wasallam ta dawo ranar sai ga gashi ta babu sai ɓangare ɗaya. Ce ina haka haka? Ta ce na nema na nema na rasa, saidawa na yi na so mana abinci. Ya ce to Allah ya saka da alkhairi. Gobe wata rana kenan nan mata je ba ta samu, sai ta ce a yanke ɗayan. Sai ta dawo kanta kamar kan zabuwa ba komai. Ya duba ya ce a'a, ya aka yi? Ta ce abinci ne babu, abinci ne ya ƙare. Kuma sannan ta ga masa irin shaidan Matsalar da sannan sai daga hannu ya kira Ubangiji, inni masaniyar duru. Ya daga hannu ya ce ma Allah, inni masaniyar duru wa anta arhamur rahimin. Fa kashafna ma bihi min dur. Sai Allah ya ce to duk na warkar da kai. Allah ya warkar da shi gaba ki ɗaya. Saboda rashin lafiya rahama ce daga Allah, kankare zunubi ne, soyayya ce ta Allah subhanahu wataala. Shi Allah ina ruwansa don ka kana takama ka ci ciki ya kai kamar haka? Duk wannan ba shi ba ne. Saboda haka Allah, wanda duk ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Assalamu alaikum. Fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, kullum kana addu'a a direbobin mota, amma ba ka haɗawa da 'yan keke napep. Domin ruwa ya ce mu ma muna buƙatar addu'a tare da fatan alheri. Ko dan Allah malam, a mana addu'a akan tsadan man fetur. Allah ya kawo sauƙi. Sai akwai shi ma mai neman addu'a, ya addu'o'i ne masu yawa, yana da muhimmanci a kan
Basa da basa.
Shi ma yana neman addu'a ne akan lalura da Allah Maɗaukakin sarki ya masa na matsalan kurajen baki. Ya ce in ko akwai magani, ya yi dai iya magunguna, shi bai samu sauƙi ba. Sauransu. Sai kuma akwai wanda yake neman shi ma sa shi addu'a, Allah ya ba shi haihuwa mai albarka. Akwai taimako da ake karɓa a hannun mutane na tafsirin dare na marayu. An samu naira 45,000 daga nan da aka fara karɓa kenan zuwa jiya, banda wanda aka karɓa yau. Sannan an samu kayan sawa tsofi, fairly used haka, an ɗan yi amfani da su a masallacin tafsirin yamma na Barista Malam Muhammad Hamma. Kaya ne a cikin buhu, ba a faɗi yawan su ba, na Federal Lowcost. Allah maɗauki sarki ya saka.
To,
Akwai Aminu SM.
Bai da lafiya ne?
A ya tura 50,000 a marayu.
Aminuwa?
Aminu SM.
Ani sarki mai?
Sarkin malamai.
Sarkin malamai ya turo naira 50,000. Allah ya da marayu kenan. Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma wanda su ma sun ba da ya nan gurin tafsirin yamma, su ma Allah ya saka masa da alkhairi. Su kuma masu keke napep, ai duk gaba ɗaya direbobi ne. Duk wanda ya sa ya tuka ai direba ne, inda ne ma yake yi. Insha Allah za ku shiga cikin addu'ar mu in Allah ya yarda. So sai Da masu su ne abin da ke faɗa.
Suna fi.
Sai magana akan man fetur, addu'a akan Allah ya kawo mana sauƙin man fetur. To ƴan uwa, wannan matsala ce ba karama ba. Wallahi ni na sha faɗanta tun gabanin bata zo ba, nake faɗa wa mutane, nake cewa kun ga shekara na faɗa guraren tafsirin da ba ma guraren tafsirin, gurin ke karatu karance karance haka na sha faɗa. Da yake ni ya nakan shiga media din, duk abin da ake tare da ni ake yi insha Allah, sai dai kaɗan ne ke kubuce mun. Kan sadata in ta amfanin kallon komai. So tun shekara nan, tun kamun ta zo na sha faɗa saboda abubuwan da na ga cewa shekara ce wacce an daɗe dama ba a yi ta ba. A nan na faɗa shekara ce mai shida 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 sau uku, shida shida sau uku, shida, 16, 26, shi kenan, ba za a sake irin ta ba sai an yi shekaru wajen 30 da wani abu. An yi ta faɗa tun da daɗewa, da matsaloli da su dinga faɗuwa, da irin kamuwar wata wanda zai ya kamu a cikin wani wata na Ramadana, amma ƙasashen Turai ne wace a gan shi, wanda suke kiran sa wai kusuful amar, wanda an daɗe ba a yi shi ba, mai kamar jini, da irin musibu da suke cikin ƙasar nan yanzu. Wallahi kullum abin da ni nake gani cewar kawai mu tsaya mu dage da addu'a sosai, amma in ba haka ba to gaskiya akwai matsaloli a gabanmu. Babu kuma wanda nake ganin za su fi shan wahala irin mutanen mu, mutanen Najeriya. Yanzu me ya kawo tsadar man nan? Wannan yaƙin da ake ne na tsakanin Iran da America da Isra'ila shine kawo tsadar man. Wannan mataran Hormuz nan da suka tare ta, suka ce babu wanda ya isa ya wuce da mai. America ta zo da tankunan ta, jiragen ruwa manya-manya su wuce, an yi bombing ɗin wa'yansu. Suna nan an ce jiragen ruwa ba za ka iya ƙirga yawansu ba yanzu a gurin. A yau ne ma da jiya aka fara suka ba wa mutanen Bangladesh cewa su wuce da nasu. Ina jin Pakistan shi ma ɗazu na kan na ji su ma sun zo da wani jirgin, wani kayan sun lodo man, aka ce su ba su wuce su kaɗai. Daga an ce an yadda su wuce, amma su mutanen Iran sun ce ba su yarda ba. In dai kana so ka wuce da mai, To ka fasa jakadanci tsakaninka da ƙasar Isra'ila. In ka janye jakadanka, to shikenan, zo da jirgin ruwanka, ka zo ka sai mai ka wuce. To babbar matsala din, babbar matsalar za ta kawo wahala man dama. Kuma dama su kafuran Turawa, wannan Trump ɗin, wannan arne kafurin na Trump, la'ananne dujal, babbar manufarsa kenan. Yanzu misali matatan man Iran din duk an zo an gaba an destroy ɗinta gaba ɗaya, ruwan mai ne ke ta kwarara haka, mun gan shi duka sun ɓata ta. Yanzu kaga ko yau aka zo aka shirya, babu magana ɗaukar mai a Iran. Sannan babbar matatar mai ta Saudi Arabia, ita ma an zo an gama da ita, da sauran wayansu manya-manyan ma'aikatan mai na ƙasashen Laraba, Imarat, duk an zo an rushe, an gama da su. Yanzu ita Aramco ɗin, Aramco, babbar matatan mai Aramco ta Saudi Arabia, yanzu tun da aka fara wannan yaƙi Saudi Arabia, yau nake ji ba su fita da mai ba ko garwa ɗaya. Wanda dai za a fita da shi waje, babu ta inda za a fita da shi, dama ta Hormuz kuma an tare. Wanda da kullun mantuwa gare ni, na ji iya man dalolin da ake fita da shi kullun daga Saudi Arabia, wallahi dalolin suna da yawa. To an daina, babu. To saboda haka ko yaƙi ya tsaya yau, to gaskiya inda abin da ya shafi mai ne, to za a samu matsala. Tunda kamar yadda suke cewa 1/5 na man duniya gaba ɗaya ta wannan Hormuz ɗin yake wucewa. 1/5 ɗin man duniya gaba ɗaya ta nan yake wucewa. Sai wani ya ce a'a, 1/5 da aka faɗa na alƙalami ne, a rubuce da na alƙalami, amma daga wanda su suke sata, shugabannin da wannan barayin Turawa suke zuwa su sace shi da makamantansu, wannan ba za a iya sanin adadinsa ba. In ma an ce rabi ne, sai zai iya zama haka. To mu mutanen Najeriya kun san yadda muke, daga jin wannan shike na mai sai ya zama to ya tashi. Daga ji ya tashi. A cikin bamu ji ba dai, a cikin bamu ji gwamnatin tarayya ba ta buɗe baki ta faɗa ta ce za ta NNPC za su ƙara kuɗin mai, bamu ji ba. Wancan mai wancan gidan man, wannan matatar man nan ta wannan Dangote ke ko waye? Dangote, shi ma dai bamu ji ba haka ya faɗa da kansa ko kuma Ya ce me?
Malam, ya fito ya faɗa. Ya ƙara mai 1,100 da wani abu, amma jiya ya rage 100.
Da kansa ya faɗa haka wannan ko?
Da kansa ya faɗa.
To kaji wani ya ce Dangote ya fito ya faɗa ya ce ya ƙara. To in ya ƙara 1,100, to kaga su kuma sai ya zama to 1,200 zuwa 300.
350.
To ka gani matsala ce ba kankanuwa ba. Ko yaƙin nan ya tsaya ko ya tsaya, irin musibu da za a gamu da su wallahi ba kaɗan ba ne. Kuma ƙasar nan matsalar da za mu samu ita ce duk ran da aka ce mai ya yi tsada, to kuma komai ma zai tsada. Ha? To yanzu misali watakila a ce a ƙara kuɗin mota, in za a ɗauko ma kaya da ₦100,000 daga can kudu, to yanzu kuma a ce maka sai 150 ko 200, ai kaga matsala ta zo.
Sosai ma, sosai.
Ai diesel din ya ne, shi ne yake kawo kaya diesel.
Shi
Diesel 1,800.
Diesel din?
Eh, lita ba.
1,800?
1,800 diesel.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To don Allah, diesel aka ce ya kai 1,800, yanzu da an dan sati nan sati sama, inda yaƙin bai tsaya ba, sai ka ji an ce ya kai 2,000.
Gaskiya ne.
To mu mutanen Najeriya za mu sai mu za mu kwankwaɗe azaba, mu za mu kwankwaɗe azaba, saboda kamar yadda na faɗa kwanakin baya, duka gaba ɗaya shugabanci mu ba mu da shugabanci, ba mu da shugabanci. Abin da nake nufi, tun da na ce nan mun taho muna yara, a kasuwa akwai shugabanni, an ce ga shugaban kasuwa, sarkin kasuwa, sai abin da ya hukunta. Amma yanzu da shi sarkin kasuwa je kana yi ka ne. In ya zo yanzu misali ya zo ya da wani guri ya ce dan ba za a shimfiɗa kaya ba, a bar gurin nan haka, a matsayin sa na sarkin kasuwa kawai, dama in mutum ya harare sai ya ce to bari in je in yi ƙarar ka gurin yan sanda. Da ka je sai a ce ai yana da yanci, dan ƙasa ne, dan Misau ne, a bashi ya je. Kaga shikenan ya zama abun nan. Saboda haka kawai illa dai abin da malamai suke ta faɗa kullum na Najeriya da na ko'ina, yanzu muna da dama a cikin wannan wata na Ramadana, kowa ya yi ƙoƙari ya ta kiran Allah, yana gaya ma Allah irin wannan matsala ta duniya. Amma matsalar ta duniya ce, ba wai ta Najeriya ba. Amma mu Najeriya mu za mu fara ɗanɗanawa. Ruwan sha ma ko? To kaji wani ma ya ce ɗan kuskus ma, ɗan kuskus ma ya ƙara kuɗi. Komai ai bai farawa ya ce komai ya fara tashi, za ku ce ba ya tashi ba, farawa ne. Komai farawa ne, kuma dama kuɗin babu su.
Babu kuɗin. Sannan kuma an ce kuma ya tashi. To kaga dole sai mun, tun da dama nake faɗa, na ce tun da kuka ga wannan araha ɗin ta zo yanzu ana araha, daga Allah ne, ba shugabanni ne suka kawo araha ba.
Haka ne, gaskiya ne.
To Allah ko yana niyya don ya jarraba mu, to ga jarraba yanzu ta zo. Sannan yanzu a arewacin Najeriya wannan yan bandit ɗin nan, yan bandit, wallahi sai ka dinga tunani kamar babu shugaba ko ɗaya a Najeriya yanzu. Irin ta'addanci da ake har yanzu, ka rasa kamar ba mu da wasu jami'an tsaro masu tsare mu, babu, kamar babu su. Ka ji gari guda an tada su. Wani ke ban labari, wani gari ma da aka je tada su, dan tsabar rashin kunya, shi dan bandit din ma har rawani ya daura shi da sarkin garin. Kuma ana gani, kuma kowa ya sani. Saboda haka, amma in da gaske muke yi, muna ɗaga hannu muna gaya wa Allah, to Allah sai ga ya taimake mu. In bai taimake mu gaba ɗaya ba, kai sai ya taimake ka. In ya ji addu'ar ka, ya ga irin halin da ka shiga, ya ga kuma dangantakar ka da shi Allah, sai kuma sai ga Allah kai ya rufa maka asiri. Saboda haka duk muna ta addu'a, Ubangiji Allah ya rufa mana asiri. Wannan hali da muke ya gabato, mummunan hali a duniya gabaki ɗaya, ba Najeriya kaɗai ba, Ubangiji muke roƙo Allah ka yaye mana shi. Allah ka yi mana rahama. Ubangiji Allah ka yi mana rahama. Allah ka karɓi addu'o'in mu a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka sa duk addu'o'in da muka yi na alkhairi, Ubangiji Allah ka karɓe su.